Bismillahirrahmanirrahim. Auren ramuwa. Kashi na 6. Bilki ta soma magana cikin fushi. Kin bani mamaki Mina, yanzu har yaushe idon ki ya buɗe da kike neman ƙwace ma 'yar uwarki saurayi? Ke ko kunya baki ji ba? A ce 'yar uwarki tana son wani, ke ma kina son sa? Fatima fa ƙanwarki ce Amina, ai na ɗauka ke mai ɗauka ce ki sadaukar mata da wani idan ta kama. Amma wai ke ce mai ƙwacewa Mina. Ta share hawayenta cikin tsananin mamaki, muryar tana rawa ta soma magana. Mami, Faruk bai taɓa cewa yana son Zara ba. Ni yake so tun asali. Ko ita Fatima ba son sa take yi ba. Ni ban san ina kika ji cewar saurayin Fatima ba ne. Idan ma kina tunanin cewa saurayin Fatima ne, to ki daina tun wuri. Sai kuma ta juya mata baya gami da haɗe hannayenta wuri ɗaya ta ce, a baya kin sha ƙwace min kyauta a makaranta, amma gaskiya yanzu ba zan yarda ki ƙwace min Faruk ba. Haƙuri zaki ki sa mana albarka. Sai kawai Bilki ta sa salati. Yau tana faɗa, Mina tana faɗa. Lallai wuyanki yayi kauri ya isa yanka. Akan na ce kin ƙwace wa 'yar uwarki saurayi kike neman ki faɗa min magana Mina? Ba fa saurayi na ba ne mami. Duk suka ɗago ido tana tsaye bakin ƙofa idanunta sun kaɗa daga fari zuwa ja. A hankali ta ƙaraso cikin ɗakin tana share hawayenta ta ce, akan me zaki mare ta? Akan maganar da baki da tabbas a kanta. Mami ki sani Mina 'yar uwata ce ta jini. Ta yaya kike tunanin za ta ƙwace min saurayi? To bari ki ji abin da baki sani ba. Faruk saurayin Mima ne ba ni ba. Ko dai kin ga ina zuwa muna hira da shi, kike yin tunanin saurayina ne. Ta yi murmushi ta ce, to ba haka ba ne, ni kawai mun saba ne, shi sa kika ga ina fita. Amma lokaci da dama ai tare da Mina muke zuwa. Duk ran da kika ga na je ni kaɗai, to Mina ta tura ni akan in je kafin ta zo. Ta kalli Mina da ke hawaye wani na bin wani. Ta sa hannaye ta share mata ta ce, ki daina kuka 'yar uwata, ki yi haƙuri da abin da mami ta yi miki. Sannan ki sa a ranki, Faruk naki ne, ke kaɗai, kin ji? Suka rungume juna suna kuka. Haushi ya kashe Bilki kafin kuma sum sum ta fice daga ɗakin. A wannan daren Bilki ba ta yi bacci ba. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Washe gari Mina ta ga fushin Bilki fiye da yadda ta saba gani. Da Zara take sabgoginta ita ma sai ta kama kanta a ɗaki ta ƙi fitowa. Tana karance-karance sai dai zuciyarta a cike take da tsoron mami. Da ta tuna marin da ta sha jiya sai gabanta ya faɗi. Ƙarfe 10 na safe Faruk ya zo. Bilki na zaune a falo tana canza channel. Tun daga jin sallamarsa ta bi ta ɗaura fuska yadda bata taɓa yi masa ba. Yana zuwa ya zube ƙasa yana gaishe ta. Sai kawai ta kafe masa idanu bata amsa ba. Ƙarshe ma sai ta miƙe ta haye bene zuwa ɗakinta ba tare da ta ce komai ba. Mina na daga bakin ƙofar kicin tana ganin komai. Ita kunya ma ya kama ta, ta kuma kasa ƙarasowa ciki. Sai da ta ɗauki aƙalla minti 2 sannan ta yi ta maza ta shigo falon kanta a ƙasa. Dukkaninsu sun yi shiru aka rasa mai fara yi wa ɗan uwansa magana. Da ƙyar Faruk ya daure ya murmushi cikin basarwa ya ce, mun yi wa mami laifi ko? Ta ɗan ɗago suka haɗa idanu ta lumshe idanunta ta ce, tun jiya take haka mun rasa gane mata. Shiru ya yi cikin tunani can kuma ya ce, kila bata amince da ni ba ne. Ta yi saurin cewa ba komai za ta huce ne. Baba ne yake sakowa daga matattakalar bene, Bilki na biye da shi tana riƙe da briefcase ɗinsa. Ya hango shi a falon zaune, da sauri ya miƙe cikin girmamawa ya bi bayansa don ya ga kamar falonsa ya nufa. Daga can ɓangarensa baba na kan kujera, Faruk na gefe ɗaya. Bayan sun gaisa kamar kullum cikin mutunci da girmama juna, can baba ya ce, Umar Faruk. Ya ɗago da fararen idanunsa ya dube shi ya ce, na'am baba, me ke tsakaninka da Amina? Faruk ya ruɗe, ya shiga inda-inda saboda yadda ya ga baba ya yi masa kwarjini, take kuma ya sadda kansa ƙasa. Baba ya murmushi yana duban sa ya ce, Faruk ka saki jikinka da ni mana, ka ɗauke ni a matsayin mahaifinka, ka bani amsar tambayar da na yi maka. Ya daure ya ce, dama baba, dama ina so in samu lokaci ne sannan in gabatar maka da kaina cikin maneman auren Mina. Duk da dai ta ce min bata da wanda take so, mun daidaita kanmu. Baba ya murmushi game da lumshe idanu na 'yan mintuna sannan ya buɗe su a hankali kan Faruk. Haka ne, Mina bata da wanda ta tsayar. Hasali ma kai ne mutum na farko da ta taɓa yin soyayya da shi, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kafin na amince maka da auren Mina, ina so ka yi min alƙawarin riƙe ta bisa amana, sannan gaskiya kar ka ci amanarta, kar ka yaudare ta. Shine kawai abin da nake buƙata daga gare ka. Duk da na san dai mahaifinka mutumin kirki ne, kuma ina tabbacin tarbiyyarsa gare ku, kuma ina yi masa addu'a Allah ya ji kansa da gafara. Amin baba, in dai wannan ne kar ka yi haufi a kaina. Insha Allah babu matsala.
Murmushi Baba yayi na jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, amma kuma ina so ka bari in tuntuɓi yarinyar tukunna in ji ta bakinta. Na fi so na tabbatar sai a sanar da kai don ka turo magabatan naka." Murmushi Faruk ya ce, "To baba, babu damuwa insha Allah." Baba ya murmushi gami da miƙewa tsaye ya ce, "Kana iya tafiya, Allah ya muku albarka." Ya amsa da amin. Baba ya gaba, Faruk ya bi bayansa yana jinjina al'amarin. Abu ƙarami na neman zama babba. Tun tana ganin abin kamar wasa ta fara ganin sa babba. Cikin ƙanƙanin lokaci, Jidda ta fahimci Faruk soyayya yake yi, kuma wacce yake so ɗin ta kame masa zuciya farar ɗaya. Duk wani observation nata akan Faruk ta gama gane komai. Tausayin kanta ya kama ta. Anisa ce ta shigo ɗakin tana tsaye a bakin ƙofa. Ta ƙura wa Jidda idanu. Hannunta ɗaya ɗauke da cup ɗin tea, ɗayan kuma yana riƙe da wayarta ƙirar Samsung Galaxy. A hankali ta ƙaraso ciki tana murmushi. Zama ta kan gadon da Jidda ke zaune a kai, ta dafa ta. "Yaya Jidda?" Firgi ta dawo daga duniyar tunani tana kallon Anisa, sai kawai ta ƙaƙalo murmushin dole. Anisa ta yi murmushi, "Me yake damun ki?" Ta yi tsayi kamar mai tunani kafin ta ce, "Babu komai." Anisa ta girgiza kanta. "Sam ban yarda ba yaya Jidda. Na daɗe da ganin canzawarki gaba ɗaya. Kin bi kin susuce, kin zama wata iri. Har mama ta so mu tambayar mu abin da yake damun ki. Gaskiya yaya Jidda, kuma me yake damun ki? Ki fito fili ki faɗa mana. Kila da akwai taimakon da za mu iya yi miki." Har yanzu bata ɗago kanta ba, kanta na ƙasa dai tana kallon wayarta. Yusra ce ta leƙo ta ce, "Anisa, ya Najib yana kiranki, kuma ya ce ki sauri, kiran yana da muhimmanci." Sai a sannan Jidda ta ɗago tana dariya ta ce, "Ki ce dai za a je a soye. Wai yanzu Anisa har ta girma ta iya soyayya ko?" Anisa ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi kafin kuma ta fice da gudu ganin za su saka ta a gaba da zolaya. Yana zaune a gadin bisa kujera yana sanye da jan riga da ash wando. Kayan sun haska fatarsa da take kalar fatar chocolate mai haske. Ta ƙaraso tana murmushi. Tun daga nesa yake kallonta har ta iso inda yake. Yayi nisa a kallonta har bai san lokacin da ta zo ba. Sai da ta kira sunansa ya firgit ya dawo duniyar tunani. "Ya Najib." Ya sassanyen murmushi ya ce, "Anisa, kina lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ya na ganka nan kai kaɗai? Ke nake jira ki taya ni hira. Ko ba za a taya ni ba? Daman Yusra ta ce kana nema na, shi yasa na fito." Murmushi ya ce, "Haka ne, ni na ce ta kira ki. Dama in ji batun karatunku, ina kuka yi applying?" Ta ce, "Na yi applying first choice ɗina a base ni da Yusra, sai second choice muka sa Turkish, sai last muka sa BUK." "Ok, yayi, Allah ya taimaka." "Amin," ta ce. Ya ce, "To ya batun maganar mu, ina ka tsaya? Har yanzu fa baki bani amsa ba. Kullum da na yi miki maganar ba kya bani gamsasshiyar amsa, amma yau ba inda zaki je sai kin faɗa min." Cike da kunya ta ce, "Wace magana ya Najib? Kin fi ni sani." Ta sunkuyar da kanta tana kallon ƙasa ya ce, "Ke nake saurare fa." "Ya Najib, wai yanzu kake nufi za a yi auren?" Dariya ya yi, "Eh mana, idan har kin amince, me ake jira? Baki ji me baba ya ce ba? Ya ce mu dukkanmu zai haɗa ya aurar da mu. Ya ce mazan su faɗi matan da suke so, matan kuma su gabatar da nasu samarin. Ya ce so yake yi gaba ɗaya ya huta. Kin gani da ke sai a yi 'yar gida, suna maina. Ko ba haka ba?" Ta yi shiru, bugun zuciyarta ya ƙaru. Tabbas tana son Najib, kuma shi ma ɗin yana son ta sosai. "To ya Najib, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ya ji daɗin kalamanta sosai ya ce, "Amin ya rab, dama haka nake so na ji." Murmushi ta yi sai da suka kammala hirar tasu kafin kuma suka tashi suka shige ciki.
Baba na zaune a falonsa ya kira Bilki ya ce ta tura masa Mina. Tana ɗakin Zara a bakin gado ta yi tagumi. Zara kuma na jera kayanta cikin wardrobe da aka kawo daga wurin wanki da guga da safe. Bilki ta shigo ɗakin da sauri. Mina ta ɗago fararen idanunta ta kalle ta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da tana cikin damuwa mai tsanani. Take Bilki ta ɓalla mata harara ta ce, "Taso mu je." Ta miƙe a sanyaye ta bi bayan Bilki har falon Baba. Jikinta ya matuƙar yin sanyi. Baba na duba newspaper da idanunsa maƙale cikin farin gilashi. A lokacin da suka shigo ya ajiye takardun gefe, ya kuma cire gilashin ya bi Mina da kallo. A lokacin da take zama kan kafet sai ya saki murmushi ya ce, "Aminatu, jiya wannan yaron Faruk yake sanar da ni cewar yana son ki, kuma yana so in bashi izini don ya turo da magabatansa. Ƙwarai na yaba da hankalin yaron da kuma nutsuwarsa. Amma kin san ba zan yi saurin yanke hukunci kai tsaye ba. Ina so in ji ta bakin ki tukunna. Shin Amina, kin amince Faruk ya turo iyayensa a yi magana? Ko kuma baki amince ba?" Farin ciki mara misaltuwa ta ji ya lulluɓe ta har ta gaza ɓoye hakan. Take kuma ta sadda kanta ƙasa, fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ta kai dubanta ga Bilki ta ga yadda ta haɗe rai ta yi murtuk.
Amina ta ɗago ta kalli baban ta ce, "Na'am baba." Ya ce, "Ke nake sauraro, shin kin amince Faruk ya turo magabatansa ko baki amince ba?"
Da ƙyar ta buɗe baki saboda matsananciyar kunya da take ji ta ce, "Haka ne baba, kuma na amince." Murmushin jin daɗi yayi ya ce, "Alhamdulillah, idan ya zo ki ce ya turo magabatansa, Allah ya muku albarka." Kanta na ƙasa ta ce, "Amin baba, tashi ki tafi." Tashi ta yi ta fita, tana fita Bilki ta ce, "Alhaji." Ya dube ta ya ga ta yi kicin kicin da fuska ya ce, "Lafiya dai Bilki?" Dama kamar jira take ta ce, "Haba Alhaji, dan me zaka biye wa yarinya? Daga ta ce tana son mutum sai ka ɗauke shi ka bata? Sannan baka ganin yarinyar nan ƙaramar yarinya ce? Duk nawa take za ka yi mata aure yanzu? Ko university fa bata shiga ba. Gaskiya ni ban amince ba." Sai ya kalle ta ya murmushi ya ce, "A lokaci da dama ku mata kuna bani mamaki. Kina ƙin auren Mina ne saboda ƙaramar yarinya ce? To ni ban ga ƙanƙanta tare da ita ba. Shekaru 17 gare ta. Idan baki manta ba, wata mai zuwa shekarar ta 18. A hakan ne kike ganin ta yarinya?" Shiru tai tana ciccin magani. Ya ci gaba, "Babu wani abu da iyaye za su yi alfahari da shi face su ga sun aurar da 'ya'yansu. Saboda idan zaki auna, karatu bai fi aure ba. Haka zalika za ta iya ci gaba da karatunta a ɗakin mijinta. Saboda haka nake gargaɗin ki da ke gaggawar kawar da wannan gurɓataccen tunanin naki. Ki koma madaidaiciyar hanya." Jiki a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, a haɗo shayi ne ko sai an jima?" "Bari sai an jima." A ranar duk wanda ya kalli Mina ya san tana cikin farin ciki. Cike da farin ciki ta lalubo wayarta ta kira Faruk. Bugu biyu ya ɗauka. "My baby," ya faɗa yana murmushi. Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "My love." Suna ya take kiransa da shi kenan. "Albishirinka." Goro ya ce, "Fari ko ja?" Dariya ya yi, "In banda abinki, ya ina ganin farin goro zan ɗauki ja? Ai farin zan ɗauka." Murmushi ta yi, "Haka ne, to baba ya bada izinin ka turo iyayenka." "Wow, alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki. Insha Allah zan sanar da Dada. I love you so much my baby. Allah ya nuna mana ranar auren mu lafiya." Murmushin jin daɗi dai ta ce, "Amin my love. Bari na je, mami tana kira na, sai an jima." "Zan kira ki an jima. Take care." Suka yi sallama ta kashe wayar. Yana cire wayar a kunnensa ya hango Najib tsaye a bakin ƙofa yana kallonsa. Ya hau sosan kai yana, "Najib, me kake yi a nan? Ka ƙaraso ciki mana." Najib ya yi ajiyar zuciya ya ƙaraso ciki ya zauna a gefen Faruk kan gado tare da dafa shi. "Faruk, a gaskiya ban ga dalilin da zai sa ka yaudari yarinyar nan ba. Alhalin ba ita ce ta yi maka laifi ba." Faruk ya murmushi yana kallon Najib ya ce, "Dan na yaudare ta shine me?" "Faruk, da zaka ji shawara ta da ka ƙyale yarinyar nan. Akwai hanyoyi da dama da zaka ɗauki fansa. Ba dole sai ta aurenta ba. She's too innocent. Wallahi da na ganta ta bani tausayi." Nan take Faruk ya fara hucin baƙin ciki haɗi da ɓacin rai. Suka taru suka masa dirar mikiya ya miƙe. A lokacin ne kuma idanunsa suka sauya kala daga fari zuwa ja tsabar ɓacin rai. Shi kansa Najib ya tsorata da ganin yanayinsa. Faruk ya soma magana cikin ɓacin rai. "Najib, kar ka manta alƙawarin da na ɗauka a baya na ƙwatar mana 'yancinmu. Auren Mina shine abu na farko da zan yi don gudanar da duk binciken da zan yi. Idan har ban auri ɗiyarsu ba, ta yaya zan cimma burina na gano musabbabin yadda aka kashe mana iyaye? Dole sai na kusance su, sun yarda da ni kuma sun amince da ni. Ta haka ne kaɗai zan iya sa ido sosai a kansu. Bayan haka sai na sa su raina kansu, sai sun yi dana sanin abin da suka aikata. Ita kanta Mina lokaci kaɗan nake jira, da na aure ta zan kuma wulaƙanta ta. Dole idan na yi haka abin zai yi wa iyayenta zafi. To wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da na tanadar." Najib ya miƙe tsaye da sauri zuwa inda Faruk yake kai tsaye. "Dan girman Allah ka soke ƙudurinka na wulaƙanta ɗiyarsu. Bata ji ba, bata gani ba. Ta yaya laifin iyayenta zai shafe ta? Ya shafe ta, kai har takaransu ko magensu, laifin ya shafe su. Na tsane su, na tsane su, na tsane su. Wallahi duk sanda na kalli Mina, sai na ji kamar yanzu nake kallon gawar iyayena kwance cikin jini." Ya rintse idanunsa gam haɗi da dunƙule hannaye, take jijiyoyin kansa suka miƙe. "Abinda kawai nake buƙata daga gare ka shine fatan alkhairi, amma idan ba wannan ba, to bana buƙatar shawararka." Ya faɗa cike da ɓacin rai. "Haba Faruk, me yayi zafi haka? Ka yi haƙuri don Allah, ka kwantar da hankalinka. Mu bi komai a sannu. Insha Allah za ka cimma burinka." Take ya murmushi, rungume Najib yayi yana faɗin, "Yau wato ko kai fa, haka ya kamata ka faɗa." Da daddare bayan Dada ya ci abinci sai ya aika a kira masa Faruk. Bayan ya shigo falon Dada yana kallon tashar BBC. Rage volume yayi yana kallon Faruk. Bayan ya gaishe shi kamar kullum ya soma magana, "Faruk, dalilin da yasa na kira ka shine na ji labarin daga wurin Hajiya cewar ka samo matar da kake so. Haka ne?" "Haka ne Dada." Dada ya ce, "To alhamdulillah, dama abin da nake jira kenan. Allah ya sa albarka. 'Yar gidan waye?" Faruk ya ce, "Sunan mahaifinta Alhaji Hamza. 'Yan garin Katsina ne, amma nan garin yake aiki."
Da fatan ka yi kyakkyawan bincike a kansu kafin ka fara soyayya da ita. Eh Dada, mahaifinta ma'aikacin banki ne kuma mutumin kirki ne. Ya ma ce na faɗa maka na turo magabata na a yi magana. To alhamdulillah, in dai wannan ne babu matsala, kar ka damu, za mu je insha Allah. Ni na ɗauki nauyin komai kai da ƙanwarka, zan shirya ni da Alhaji Musa da Alhaji Sufyan, wato ƙaninsa da yayansa. Sai mu je insha Allah. Je ka kira min Nabil da Najib. To Dada, ya miƙe tsaye ya fice. Ba a jima ba suka shigo tare gaba ɗaya. Bayan sun zauna, Dada ya fara magana. Kamar yadda na yi muku alƙawarin gina muku gida, to an kammala, ga makullan nan. Kai Nabil, ba zan baka ba sai ka samo wacce za ka aura. Amma da Faruk da Najib su tunda sun samu waɗanda suke so, shi yasa zan miƙa musu takardun gidan da kuma makullan. Sai kuma an yi muku oda ɗin motoci guda uku. Za su iso nan da sati ɗaya insha Allah. Sai abu na ƙarshe, maganar lefen ku. Hajara wato ƙanwarsa, na damƙa mata ragamar lefen na kowannen ku. Abinda za ku yi list sai ku rubuta duk abin da kuke buƙata. Allah ya sa albarka, ya sa a yi da mu. Suka amsa da amin, sannan kuma suka shiga jera masa godiya mara adadi tare da fatan alkhairi. Sai yanzu Faruk ke tunanin anya zai iya cin amanar Mina kuwa? Ko don albarkacin Dada? Wannan kaya da ya masa haka? Sai dai ya ƙudiri a ransa ya zama dole ya ɗauki fansa ko ta wani hali ne. Jikinsa ya yi matuƙar sanyi a yayin da yake fita daga falon. Da gudu ta faɗa jikin Mama tana kuka sosai. Mama da ke haɗa kayan wankinta a cikin kwando ta dakata tana kallon ta cike da mamaki, sannan kuma ta ce, Jidda, lafiya haka? Za ki shigo kina kuka? Wani abin ne ya faru? Ta ƙara fashewa da wani kukan har tana shashsheƙa. Hankalin Mama ya tashi matuƙa har ta fara tunanin ko ba lafiya ba. Wai ba za ki magana ba? Nisa ki ce ina miki magana kin yi shiru? Cikin kuka ta ce, Mama ki taimake ni. Mama, idan na rasa shi kamar na rasa raina ne. Ba zan iya rayuwa babu shi ba mama. Ki taimaka min. Ta ci gaba da kuka da mamaki mama ta ce, waye kuma idan kika rasa shi zaki rasa ranki? Ke ba da hankali ne? Akan namiji ki zauna kina wannan kuka? Ni kin ma bani haushi. Wai waye ana yi miki magana kina yi mutane shiru? Ya Faruk ne. Tura ta mama ta yi daga jikinta tana kallon ta galala, sannan ta ce, wa kika ce? Wani Faruk ɗin? Cikin kuka ta ce, na nan gidan. Na ji an ce aure zai yi. Ni na yarda ya haɗa mu ya aura tare da wadda yake so.
Bige mata baki mama ta yi, hakan ya yi sanadiyar katse maganar tata. Ta dafa wurin tana ci gaba da kuka. Lallai yarinyar nan, ashe baki da mutunci? Kawai sai ki shiga haƙƙin yaro babu dalili? Shi bai ce yana son ki ba, haka kawai sai a takura masa? To wallahi a hirɗinki. Kar na kuma jin magana makamanciyar wannan a nan gidan. Tun wuri ki fitar da Faruk daga ranki. Kin ji na gaya miki. Ashe ba kya da wayo ban sani ba? Tashi ne ki bani guri. Da gudu ta fice tana kuka, tsakanin ɗa da mahaifi kuma sai Allah. Take tausayin Jidda ya kama ta, don haka sai ta bi bayanta. Rarrashinta ta shiga yi da nasiha har ta samu ta yi shiru. Ta yi ta kwantar mata da hankali cikin hikima da dabara. Ranar Juma'a magabatan Faruk suka gabatar da komai na auren ɗansu. Duk wata dukiya da ake buƙata ta aure da kuma al'ada sun gabatar tare da sadaki. Bayan kammala komai aka saka biki wata ɗaya saboda Baba ya buƙaci hakan, dan ya ce ya fi so su fara karatu a ɗakin mijinsu. Bayan sati 2 da hakan kuma suka kawo lefe. Saitin akwati jaka 8 da kit. Akwatunan sun yi kyau kalar purple. Yanzu bikin ya rage saura sati 2 kenan. To daga nan kuma aka ci gaba da shirye-shirye. Tun daga kan su dilka, gyaran gashi, Baba ne yasa aka ɗauko daga Maiduguri mai suna Salima. Matar ta ƙware a gyaran jiki da gyaran amare. Kwananta ɗaya amma Mina ta fara murjewa. Ko wucewa ta yi sai ƙamshin jikinta ya buga mutum. Kayan ɗaki kuwa Baba daga Dubai ya sa aka yi mata oda. Gado set 2 masu matuƙar tsada da kyau. Kayan dining da kicin ma duka a can aka yi odan komai da komai. Dan Baba a shirye yake don nuna ma Mina gata. Hatta katin ɗaurin aurenta daga Dubai ɗin aka buga su, shi yasa ya fita daban, ko kallonsa kai ka san ya haɗu. Tun ana saura sati ɗaya biki, Baba ya tafi Katsina. Ya ɗauko Gwaggo, nan ita ma aka fara hidimar biki da ita. A ɓangaren ango shi ma shiri suke yi sosai don su mutum huɗu ake biki. Faruk da Najib da Yusra sai Anisa, Nabil da Jidda suka rage kasancewar ba su fiddo waɗanda suke so ba. Don haka a gidan ya kacame da hidima. Event ɗin da Mina za ta yi kamu ne kawai nashi, sai yinin biki. Sai ɗaurin aure, sai walima, sai kai amarya, sai ango za su yi dinner, shi kenan. Tun ana saura sati ɗaya aka fara jere a unguwar Asobila. Manyan gidaje ne jere guda uku, amma kowa da katangarsa, haka ma kowa da gate ɗinsa. Babban gida ne ba laifi don yana da wadatar fili. Gidan da ya ji shuka, banda carpet grass da ke shimfiɗe a ƙasa. Ginin zamani mai ɗauke da falo biyu, ɗakuna uku, kitchen da dining. Gidan ya yi, sai dai fatan Allah ya ba su zaman lafiya.
Ranar Laraba ta kama, ranar da ake wa Mina ƙunshi. Nan fa aka zauna daga can garden aka shiga yaryaɗa mata ƙunshi, sai wata kuma daban tana yi wa 'yan matan amarya da sauransu. Ranar Alhamis, ranar da ake kamu, ƙarfe 4 za a fara zuwa ƙarfe 6. Amarya ta yi shiri cikin ja da silver bridal gown wanda ya amshe ta ya kuma yi mata kyau. A yayin da Zara suke sanye cikin sabbin pink da black. Bayan an gama shiri aka rufe mata fuska suka tafi wurin kamu. Nan kuma aka shiga gabatar da kamun yadda ya kamata. Tun a wurin kuma Nabil yake ma Zara wani irin kallo da har sai da ta tsargu. Shi kam tun da ya ganta ya ji ta yi masa. An yi taro lafiya, an sha hotuna, ƙarfe 6 daidai aka kammala aka watse. Bilki ana ta fama da jama'a, 'yan uwa, maƙota, abokan arziki, 'yan cin arziki da kuma ƙawayenta. Don haka ko tana cikin ɓacin rai ma ba za ka gane ba. Hidima ta sha kanta, gidanta a cike yake tab. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA Nakongo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.